ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ƙara ara mana rayuwa, ya kawo mu yau Asabar, rana ta biyar a jerin gwanon zagaye da muke masallatan Ahlus Sunna don jawo hankali da tunatarwa a game da manufar halittar ɗan adam da kuma neman ilimi da aiki da shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki mana taimako ne akan manufan halittar ɗan adam. Kowa ya sani Allah madaukakin sarki bai halicce mu don wasa ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Shin kuna tsammani mun halicce ku don wasa ne haka nan kawai ba wani abin da kuke so a wurin ku? Shin kuna tsammanin ba za ku dawo gare mu ba ne? To ai amma da jama'a zama ni da kyar fage nake. Da wannan ayan kawai ya samu gane cewa akwai manufan zuwa mu duniya. Amma babban manufan zuwa mu duniya wannan kowa ya sani shine abota ma Allah. Allah ya ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci aljan da mutum ba sai dan su bauta mini. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na nufin wani arziki daga wurin su, ma'ana ban dogara da abin da masu bayi suka dogara da shi akan bayansu ba. Duk wanda riƙe bawa ya ije bawa, akwai abin da yake karuwa ta wannan hanya, ta wannan bawa nashi. To Allah ce baya nima ta wannan bawa da wannan bayan da halitta. Ba wannan gidansu akwai nemo abinci a kawo musu, shi Allah baya buƙata. Me Allah yake buƙata? Bauta. Ma huwa ibada? Al ibada huwa ma shara'ahu Allah ala lisan nabiyhi min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Ibada shine dukkanin abin da Allah ya sharɗanta bisa rashin manzansa ta zance, ta aiki da kuma tabbatarwa. Allah ba mu fitilu guda uku wurin gane addini. Abu uku, fitilu uku baya ga Alƙur'ani mai girma. Fitilan farko shine a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Fitila na biyu a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Fitila na uku a ce maka an yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani, ko ya yaba ko ya shuru. Wayannan su ne fitilunmu akan addinin nan namu. Saboda haka duka wayannan ba za mu san su ba sai mun gwamutse wurin ilimi. Haka nan kawai ba ka tashi kawai gari ka malami sai ka je ka yi karatu. Da wannan masu wuri sun yi so, ni ga jan hankalin kaina da sauran ƴan uwa ga baki ɗaya. Duk inda aka ce akwai majalisin karatu ya kamata a ce mana wurin. Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz, Allah ya masa rahama, shine shugaban fatawa na duniya ga baki ɗaya.
Amin.
Ya ce ban taɓa wucewa majalisin ilimi face na tsaya, kuma in na tsaya sai na ƙaru da abu uku ko ɗayan uku. Ya ce abu na farko, zan iya jin abin da ban taɓa ji ba. Abu na biyu, zan iya samun gyara kuskure wurin mai katin in gyara mashi. Abu na uku, ya ce zan iya ɗaukan method ɗariƙa tadris, hanyar yanayin da malamin ke isar da saƙo, zan iya ɗauka ta wurin shi. Ya ce in ban samu kunnen gaba ki ɗaya ba, na sa akwai ɗaya wannan garanti ne, shi ne zan samu lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Bayan Allah, majalisun mu suna cikin wani yanayi na abin tausayi. A da ɗalibai ke shan wahala a wurin karatu. A yanzu ai masu shan wahala malamai. Malami ya kwana yana nazari, ya zo masallaci sai ka iske mutum biyu ko uku. Ukun nan ɗaya na karatun Ƙur'ani, ɗaya na duba waya, ɗaya ne an sa'a in yi ɗan karkato ya ji abin da yake faɗi. Saboda haka da Allah mu gyara wannan ɗabi'an, domin ta wannan hanyar ne za mu taimaki addinin mu, Za mu kuma kare martaban addinin mu. Kun ga yadda bidiyoyi suka yawa yanzu. Yanzu an koma wanda ake ganin ana masa kallon suna mara alaƙa da su a ɓangaren sahabbai, an fara samun wanda suke fito ƙwarar suna zage sahabban ga sun muna gani. In ba ka da ilimin, ya za ka kare sahabban manzon Allah? Ya za ka kare addini? Da wannan zan tsaya. Muna da kuma Allah madaukakin sarki ya ma malaman mu jagoranci, ya ba su ikon faɗi daidai. Ni ma an mun kamun kazan kuku ne daga shigo aka ce. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.